Ba tana yi wanka ba? Kai ka sai sabulun? Ko kai ka sai ruwan? Ba ta saka turare ba? Kai ka siyo shi? Ba ta saka hoda ba? Kai ka siyo ta? Ta sa jambaki? Duk kai ka siyo su? Murmushin da ta ma na kyauta ne? Shikenan kuma a zo a yi auren, kuma shikenan sai ka ce a'a, kuɗin sai an biya ka duk wa'innan abubuwan. Ita ma sai ta ce to duk wa'incan abubuwan da nai sai ka biya ni. Sai a yi lissafi, tunda dan kai wanka ba ka ce ka zo. Ko ta yi niyyar wanka? Ba ta yi niyyar wanka ba ka ce ta zo. Ba ta yi niyyar ta saka gogaggun kaya ba ka ce ta zo. Ba ta yi niyyar ta saka sabon takalmi ba ka ce ka zo. Duk sai ta sako wannan saboda kai. Kuma shikenan yanzu sai ka sake ta, sai ka ce sai an biya ka. Haramun ne. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. A wannan lokaci ne ya halatta ka karɓi kuɗi gurin mace? Illa an ya khafa Allah yuqima hududallah. Idan shi mijin da matar suka ji tsoron ba za su tsayar da haddodin Allah ba. Menene rashin tsayar da haddodin Allah? Ita matar ta fahimci cewan ba za ta yi wa mijin nan biyayya ba, kamar abin da ya faru da wato Jumaila, matar Sabit ibn Qais ibn Shammas. Ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullah, ba na zargin Sabitu da rashin kula da addini, kuma ba na zarginsa da rashin ɗabi'a mai kyau, amma dai ni ina tsoron kafirci bayan imani. Sai manzo Allah ya fahimci tana nufin ba ta son shi. A wata ruwaya an tambaye ta me dalili, ta ce na gan shi cikin mutane a zaune a tsaye, di ya bi su gajarta, kuma baƙi ne, kuma sun fi shi kyau, ni ba zan iya zama da shi ba. Amma kaga ai bata zarge shi a addini ba, bata zarge shi a mu'amala ba. To da ta faɗa haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dama da zai aure ta sadakin da ya ba da gona ce. Manzo Allah ce to zaki mayar masa da gonarsa? Ta ce ai dama ba yawo nake da ita ba, tana can ya san inda take, na mayar masa da gonarsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kai kuma iqbilha, karɓi gonarka, fadallikaha, ka sake ta. To a nan an yadda idan mace tana zaune da miji kuma ta fahimci a cikin zamanta da shi akwai takura, to sai ta ce zan biya ka wani abu, zan biya ka wani abu dan ka sake ni. To a abin da za a karɓa a nan ne inda akwai abin lura a ciki. Idan ya zama dalilin rabuwar auren shi mijin ne yake cutarta a abin da shari'a ta ce a yi, shi baya yi, to in ta ba da wani abu na tafanshi kanta da shi, to bai halatta ya ci ba, saboda laifin da ya jawo ta ce ba ta son shi daga wajensa ne, ba daga wajenta ba. Sai inda ya zama na laifin daga wajenta ne, to daga wannan lokacin in ta ba da wani abu, to shi kenan sai ya karɓa. To kuma abin da za ta karɓa, za a karɓa ɗin nan, shi ma yana daidai da maslaha. Shin abin da ya ba da lokacin da ya aure ta na sadaki shi za a karɓa kamar yadda yanzu aka karɓa daga hannun matar Sabitu ibn Qais ibn Shammas ita ya bayar? Ko ko a'a, za a karɓi sama da abin da ya bata a lokacin da ya aure ta? Ƙila sanda ya aure ta 5,000 ake ba da sadaki, yanzu kuma abin da ake ba da sadaki ₦100,000. Shikenan sai ta ce dama 5,000 ka ba da ungo, wannan 5,000 ɗin aka baka ita ai ba za ta kwana ba. To sai a kalli cewa yanzu ita wannan matar da za ku rabu da ita yanzu, a irin yanzu in za a auri mace irin wannan nawa ake aurenta? Kun shekara 20 da ita, yanzu za ta fanshi kanta. Da ka aure da tana yan shekara 20, yanzu shekarunta 40. To sai a kaddara yanzu mace mai shekara 40 mai 'ya'ya shida ko bakwai irin na wannan, Idan za a aure ta nawa ake biya? To sai a faɗa abin da ake biya, sai a ce to ba ta ta bashi wannan abun, shikenan sai aure sai ya zama na an yi kul'i an rabu. To shine Allah ya ce wala yahillu lakum an ta'khuzu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakafa alla yuqima hududallah. Fa in khiftum, in kun ji tsoro, Allah yuqima hududallahi, ba za su tsayar da haddojin Allah ba, to fala junaha alaihi ma fi mabtadat bi, babu laifi a kansu miji da matan cikin abin da ita matan nan ta fanshi kanta da shi. To har yanzu a cikin fi ma na kira ce, bata nuna wani abu bayyananne ba. Da zai zo ita da shi ta ce ni zan fanshi kaina, sai ya ce to fanshi kanki, nawa zan baka? Duk abin da ka ban, duk abin da kika ban. Hannunka. Sai ya buɗe hannu, yana buɗe hannu sai ta sa mai kwankwalatu. Kaga dai kwankwalatu ai ba kuɗi ba ne ko? Ai shi ya ce da abin da kika yi ko kuma nan ma aka ce. To shikenan wasu suka ce shikenan ya rabu tunda ce aka yi duk abin da ta fanshi kan da ce a'a, wannan ma din tana nuna wani abu mai kima, domin ba a aure da kwankwalatu. Ko zai je zai auri wata ya kai kwankwalatu? Ai dole sai abin da yake mai kima. To wannan duk abin da ta fanshi kanta da shi to ba zai zama laifi ba. Saboda haka shari'a, kun ga a nan can an ce a yi saki tasirihun bi ihsan, nan kuma an ce wala junaha alaihi ma fi mabtadat bihi, babu laifi tsakanin su cikin abin da ta fanshi kansa da ta da shi. To mace dan ta ce wa mijinta, kaga ai miji ne mai haƙƙin sakin mace ko? Ya ce na sake ki. Mace ba za ta ce na sake ka ba, sai dai miji ya ce na sake ki. To ita kuma tana da damar in ta ji zaman da ita da shi akwai matsala, ta zo ta ce to zan fanshi kaina. To sai a yi kul'i, shikenan sai a rabu. To shine Ubangiji ya ce tilka, waɗannan hukunce-hukuncen da aka faɗa tun daga maganar zaman iddan nan da kuma wato maganar mayar da aure da maganar haƙoƙin mata da wannan magana ta saki guda biyu ne, to iyakoki ne na Allah. Fala ta'taduha, kada ku ƙetara su. Fala ta'taduha, kada ku ƙetara su. Wa man yata'adda hududallah, duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah, man ɗin nan man tana zuwa da ma'anar jam'i, tana zuwa da ma'anar mufradi. To nan wa man yata'adda hududallahi da aka ce fa ulaika, sai mu gano cewa duk waɗanda suka ƙetare iyakokin Allah to waɗannan su ne azzalumai. Na'am.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Fa in tsallaqaha zawju, idan shi miji ya saki ita wannan matar ba'da sintaini, bayan wannan sakin da ya yi mata guda biyu, sai ya sake mata wani saki guda ɗaya ya zama na uku, to fala tahillu lahu, matan nan ba za ta halatta gare shi ba min ba'adu, bayan saki na ukun nan da ya ai ba'ada dalqatis salisati, bayan sakin nan na uku, hatta tankiha, har sai ta auri ta gairahu ba shi ba, waya ba'aha, kuma shi mijin nan ya zamana ya take ta, kama fil hadisi, kamar yanda ya zo a cikin hadisi, rawahu shaykhani, da Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Fa in tallaqaha, idan shi wato mijin nan da ta aura na biyu shi kuma ya sake ta, wannan fa in tallaqaha din azzauji sani ake nufi, miji na biyu wanda ya aure ta bayan shi wannan ya mata saki na uku, wani ya aure ta. To shi wanda ya aure ta bayan ya sake ta yanzu, fala junaha alaihima, babu laifi a kansu, ai azzaujatu, ita matar, wazaujul awwalu, da mijin can na farko, An ya taraja'a, su yi kome, ilan nikahi, ya zuwa ga aure, ba a dan qida'il iddati, bayan karewar idda. In zanna, idan ya rinjaya a catansu, an yi kima, za su tsayar da hududallahi, iyakokin Allah. Wa tilkal mazkuratu, wannan ababan da aka ambata, hududullahi, iyakoki ne na Allah, yubayyinuha, da yake bayyanar da su, liqaumin, ga mutanen da ya alamuna, suke sani, ya tadabbaruna, suke lura, suke zurfafa tunani. To wannan ayar ita kuma ci gaba ne da abin da ayar farko ta faɗa akan saki. Ayar farko ta yi magana akan saki guda biyu ne wanda miji yake da damar ya yi kome. To idan ya yi kome, ya zauna da matan nan a abin da yake sananne a shari'a, ko kuma in za a yi sakin, to a yi saki da ihsani. To wannan ayar sai take cewa fa in tsallaqaha, idan shi mijin nan ya sake sakinta bayan ya yi kome, to yanzu shi kenan igiyoyin aure sun yanke ga baki ɗaya. To fala tahillu lahu, ba za ta sake halitta ga shi wannan mijin ba, min ba'du, gare shi ba, hatta tanki hazaujan, yanda za a yi ta halatta gare shi, cewa ana yanka ɗan akuya ko ana yanka baƙar kaza ko ana yin kaza, babu wannan maganar. In dai ya mata saki uku, to shikenan yanzu ba za ta halatta gare shi ba sai wani namijin ya aure ta. Kuma idan wani mijin ya mana aure ne da ya cika sharuɗansa, ya nema siga da shaidu, ta tare kuma ya sadu da ita, to shine in ya sake ta, ta halatta ga wancan mijin na farko. Hakanan a nan ake maganar attaisul musta'ar, bunsurin aro, wanda zai wato auri mace don ya halatta ta ga mijin da ya mata saki uku. Domin shi saki uku yana da wato wani irin haɗari, mafi yawan wanda ya yi shi sai ya yi nadama bayan ya yi shi. To idan ya dawo, sai hankalin shi kuma sai ya tashi, ya za a yi matarsa ta dawo? Sai ya je ya ɗauki hayar wani, ya ce zan kama maka gidan haya, zan biya kuɗin dukkan auren, abinda nake so ka je ka aure ta, in kun tare kwana ɗaya na baku, in kun tare ka sake ta. Shikenan shi kuma sai ya je ya aura, sai ya saki. To duk wanda ya yi wannan auren, ya auri mace ya sake ta dan wani ya aure ta, to har yanzu wannan auren bai halatta wa wancan mijin na farko ita ba. An gane? Amma ita matar idan ta je wajen mijinta ta ce yanzu ka ga na ya aure na sake fitowa, ina roƙonka albarkacin ka ganni yanzu ka sake ni, kuma yanzu na baro ‘'ya'yana gidanka, yanzu ba yanda za a yi in koma sai na yi wani aure, ka yadda in je in yi aure in fito ka mai da ni? Wannan ya halatta cewa eh, ki je ki aure ki fito dan ni in mai da ki. Ko kuma shi mijin ya je ya samu wani abokin shi a wani gari, ya ce ka samu wani da Allah ka ziga shi, ka gaya mai akwai wata mace a unguwa kaza, ka faɗa mai irin kyakkyawan halinta da kaza da kaza da kaza, musamman ka je yana son ya aure, ka zugo shi ya zo ya aure ta. Shi bai san wani ne ya ziga shi ya je ya aura ba. An fahimta? Shi mijin ne ya zugo, ya sa wani, wani ya zugo shi, shi ya zo ya aure ta ba tare da shi wanda ya auren shi ne ya san zai aure ta ne don ta fito ba. An gane? To sai ta zo sai su yi aure. Ita kuma duk abin da za ta yi na ta jawo shi ya yarda sai ta yi, ta nuna tana da taushin hali, ita mutuniyar kirki ce, ta iya kaza, ta iya kaza, yanda za ta zauna a zuciyarsa. To shikenan idan ya aure ta, to tana shiga kwana ɗaya kwana biyu, ba laifi ba ne a shari'a dan ta ƙi bin shi, ya ce ta yi abu kaza ta ƙi, ya ce i kaza ta ƙi, saboda ita dama ta zo gidan ne saboda ta fita ta koma wani wuri. Saboda haka da ta zo duk abin da ta yi masa Sai ya fahimci, awo, ashe dama kaza kaza, matan nan na binni dama auren ku kaza da kaza, dama daga ƙauye aka zubo shi ya zo ya aura. Shikenan sai ya ce ya sake ta. Shi kuma dama ya so wancan na ƙauyen ne ya zo ya aure ta, saboda ba ɗan binni ba ne ba, bai san shi ba, bai san inda yake ba, balantana ya rinka ganin shi cewa matarsa na aura ko kaza, bai ma san dama mijinta ba. To shikenan, da an yi wannan, da an dawo, sai a zo a zauna. In an rabu, to shikenan sai ta koma sai ta auri wannan mijin na biyu. To wannan babu laifi. Haka da a wancan sakin da ya na ɗaya ko na biyu, da ya sake ta, sai ya zamana har ta gama idda bai mayar da ita ba. To kaga yanzu ai sai dai ya dawo ya zama cikin manema ko? To in ya zama cikin manema, in ta aure shi shikenan. Idan bata aure shi ba, ta auri wani, sai ta sake fitowa, to in zai yana da damar ya sake dawowa ya aure ta. To sai dai shi wannan auren da ka saki mace saki biyu, sai ta fita ta auri wani ta dawo, to har yanzu in ta dawo sauran ku igiya ɗaya. La ya hadumu sani madunul awwal. Wannan sakin, wannan auren na biyu da ta yi, to ba zai soke wancan igiyoyi biyun da ka sake ta ba. Yanzu in ta dawo ma igiya ɗaya ce ta rage tsakaninku da ita. Da za ka datsa wannan igiyar, to in ta fita kuma hatta tanki hazaujan gairahu, sai ta auri wani mijin sannan ta dawo. To daga lokacin ne kuma sai a yi sabon lale. Yanzu kuma shikenan sai a tafi kan abin da ake kansa. To fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan gaira. Fa in tallaqaha, idan shi mijin nan nata na biyu ya sake ta, shine abin da muka faɗa, fala junaha alaihi ma, babu laifi ga matar da wancan mijin na farko an ya taraja a su dawo, in zanna an yi kima hududallah. To na faɗa muku cewa zanna idan ta zo, an ta zo gabanta, yana nuna yaƙini ko? To kaga nan in zanna an yi kima hududallah, in sun tabbatar kenan ko za su tsayar da haddodin Allah. Baidawi ya ce a nan tunda zaman da za su yi na gaba gaibu ne ko? Allah ne ya san shi.